Tsanani. To kuma aiki da Qur'ani da hadisi ba da mutum yana dibin abinda malaman farko sun ka fassara da shi ba, shi ma yana kai mutane ga halaka. Allah ya ce man shaqi rasul min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin wallahi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Wa Bukhari da Muslim su ne mahita littafan hadisi. To za mu fara da babu fadlin nafqati, muna cikin babin zakka. Babu fadlin nafqati wa sadaqati alal aqrabina wa zawji wal auladi wal walidaini walau kana mushrikaini. Wato hanala darajar abin nan da mutum ke samu in ya ciyar ko ya yi sadaka ga dangi ne waɗanda sun kafi kusa, wa zauji ko kuma mata ta ba mijinta sadaka, wal auladi ko mutum ya ba abin nan yaya ko mata ta ba ƴaƴanta sadaka, domin ba wajibi ne ta ci da su ba. Wal walidaini ko kuma abin nan uwaye, walau kana mushrikai, ko da kafirai ne mutum na iya ba su alheri. حدثنا يحيى بن يحيى قال قرأت على مالك، شي يحيى ce ne karanta ga Malik an Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha annahu sami'a Anas ibn Malik yaqul, ya ji Anas ibn Malik na cewa kana Abu Talha akthara ansariyin bil Madina, anan Madina ya fi su yawan dukiya. Wa kana ahabbu amwalihi ilaihi Bayruha, wato mahi kyawun dukiyarsa wadda ya hiso, wadda ta ya hiso shine gonansa da ake cewa Bayruha. Wa kana mustaqbil fil masjid, da kusa ga masallaci take, masallacin Madina. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadkhulu, annabi yana shiga cikin gonan, wa yashrabu min ma'in fiha, ya sha daga wani ruwa wanda ke hitowa cikin mai kyawu, tayyibin ruwa wanda yake mai daɗi. Kala Anas, Anas ya ce, falamma nazala hadhihi al-aya, lokacin da wannan aya ta sauka da an kace lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku samu haƙiƙanin cewa ku musulmi bane, wato ba za ku kai ga haƙiƙanin addini ba sai kun ciyar daga abin da kuke so. Ashe wanda ke son shi zan haƙiƙanin musulmi kamili, to abin da yake so shi sadaka daga cikinsa. Wato ba ka ɗauko abin da ba ka so kai sadaka ba, wanda ka so ka ɗebo ciki za ka kai sadaka. Qala Abu Talha, sai Abu Talha ya ce, kama Abu Talha ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Abu Talha wannan mai wannan gona kusa ga masallaci Bayruha, wato sai ya tashi ya tafi zuwa ga manzon Allah. Fa qala inna Allah yaqulu fi kitabi, yace Allah na cewa cikin littafin sa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku samu aikin musulunci kamili ba sai kun ciyar daga abin da kuke so. Allah ya ce haka nan. Wa inna habba amwali ilayya Bayruha, ni kuma mahi abin nan soyuwar dukiya ta zuwa gare ni wannan gona da ake ce ma Bayruha. Wa innaha sadaqatun lillahi, to duk gonan na bayar da ita sadaka don Allah. Arju birraha, ina fatar albarkacin da a ciki, ladar da a ciki in same ta. Wa zukhurha, kuma abin ina fatar Allah ya aje mai ta a bayan sakamako ranar lahira inda Allah wurin Ubangiji. Fada'aha ya Rasulullahi haythu shi'ta, ya manzon Allah, wannan gona ka azanya ta inda ka ga dama, yadda duk kake so kai da ita kai. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ba, sai annabi ya ce madalla, zalika malun rabih, wannan dukiya ce wadda yake mai abin mai karuwa. In an ce riba, wato kenan an yi fatauci an ci riba. Riba ko daban wadda yake wato na wadda ba a so. Zalika malun rabih, dukiya ce wadda yake mai riba. Qad sami'tu ma qulta fiha, na ji abin da ka faɗa cikin wannan dukiya taka na cewa ita ka soyuwa kuma ka bayar da ita a yi sadaka da ita don Allah. Wai ni ara an taj'alaha fil aqrabina, amma ni abin da nake gani wato ka mai da gonan nan ka bayar da shi ga danginka waɗanda sun kafi fuska raba musu. Ashe kenan sadaka zuwa ga dangi waɗanda sun kafi kusa ya fi lada bisa ga ka ba wasu na nesa. Fa kasama Abu Talha, sai Abu Talha ya raba wannan dukiya fi aqarbi ga danginsa wa bani ammi da ƴaƴan bafanninsa ya raba musu. Kun gane? To Allah ya taimake mu.
Sadaka da sauran abinci da kuma tsohuwar riga in ta tsufa a sadaka.
Duk dai abin nan ka ba dangin ka na kusa ya fi ka kai mana nesa.
A kan tanalul birra nake so magana.
Eh.
Mimma tuhibbuna.
Eh, wato ba wai wanda yake ba ka so ba. Ba hatsin da na rikice na lalace ba, waɗanda yake kana so su kake so, shinkafa da ka ɓoye. Ka yi sadaka ciki.
Yana ba da na gida ne.
Eh?
Shinkafar gidan ya bayar.
To, canza.
Ka tambaye shi. Ya ba da shinkafa tuwon gidan shi yau.
Shi ne. Ba da abin nan sadaka ga mahi kusa ga mutum wajen zumunta ya fi. حدثني محمد بن حاتم حدثنا بهز حدثنا حماد ابن سلمة حدثنا ثابت عن أنس قال لما نزل هذه الآية، lokacin da wannan aya ta sauka wadda ake ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku samu haƙiƙanin addini mai kyau ba sai kun ciyar daga abin da kuke so. Qala Abu Talha, sai Abu Talha ya ce, ara rabbana yas'aluna min amwalina, ina ganin ubangijin mu yana roƙon mu mu ciyar daga dukiyoyin mu. Wa ushiduka ya Rasulullah, ina shaidar da kai ya manzon Allah, anni qad ja'altu ardi Bayraha lillah, na sanya gona ta, ƙasa ta wadda ake ce Bayraha, na mayar da ita lillahi don Allah, wato ai sadaka da ita. Kale mai ba labari ya ce, fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce, ij'alha fi qarabatika, to ka sanya wannan dukiya wato ga danginka ka raba musu. Qala faj'alha fi Hassan ibn Sabit, sai ya raba ta tsakanin Hassan ibn Sabit da Ubay ibn Ka'ab. Kun gane ko? Wannan da yake abin da suna cikin danginsa domin duk mutanen abin nan ne. To haddathana Harun ibn Sa'id al-Aili haddathana Ibn Wahab akhbarani Amr an Bukair an Quraib an Maimuna bint al-Harith annaha ataqan walidatan fi zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ita wannan Maimuna bint al-Harith wato ta yanta wata baiwa tata fi zamanin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lokacin manzon Allah. Fa zakara dhalika li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ta ambaci wannan sadaka abin nan yantawa da ta yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce na yanta baiwa ta wance. Fa qala law ataitiha akhwalaki kana azama li ajriki, da ke bayar da ita ga abin nan danginki na wajen uwa da ya fi lada bisa ga abin nan yantawar da ke yi mata. Kun gane?
Wato amma da ita ta zauna a baiwa yan uwanta ya fi
Ya fi ta yanta ta. Wannan ya nuna kenan kyauta zuwa ga dangi abin nan ta fi daraja bisa ga sauran ibadoji. حدثنا حسن بن الربيع حدثنا أبو الأحوص عن الأعمش عن أبي وائل عن عمرو بن الحارث عن زينب امرأة عبد الله قالت قال رسول الله، إتا زينب أبن مات عبد الله، قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، منظور الله يتي تصدقنا يا معشر النساء، كوي صدقة يا كو جماعة ماتا، ولو من حليكن، كودا daga kayan ku na kawa, kayan kawa mundaye da yan kunne da abubuwa da waɗanda yake mata na ku yi sadaka koda daga gare su. Qalat faraja'tu ila Abdullah, sai tace ni ne koma ga mijina Abdullahi, fa qultu, nace masa innaka rajulun khafif zatil yadi, kai mutum ne wanda yake mai saukin abin da a gare shi, wato baka da wadata. Wa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad amarna bi sadaqa, amma manzon Allah kuma ya umarce mu da yin sadaka. Fatihi fas'alhu, ka tahi ka tambaye shi. Fa in kana zalika yajzu anni, wato in ya zan abin da zan bayar in ni baka wato ya ishe ni, to shikenan zan baka. Wa illa sarabtuha ila gairikum, in ko ya zan bai isa in baka kai tunda kana mijina, da in bai isa in baka sadaka to zan bayar zuwa ga wasu wanda ba ku ba. Amin. Qala sai ta ce, fa qala li Abdullahi, sai Abdullahi mijinta ya ce mata bal atihi anti, ya ce a'a ni ba zan tafi ba, ke ki tafi ki tambayo shi. Qalat ita abin nan Zainab ta tafi, qalat ta ce fan talaqatu fa idza imra'atu min al-ansari bi babi Rasulullah, sai ni tafi ko da ni sai ni iske wata mace kuma daga cikin mutanen Madina tana ƙofar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hajati hajatuha, buƙata ta ita bace buƙatar ta. Shin ya kamata yana yiwa ta ba mijinta sadaka? Qalat tace wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama Qad ulqiyat alaihi muhaba, alhali manzon Allah an jefa masa kwarjini, duk wanda ya gan shi wato zai ji tsoro. Kun gane? Kala sai ta ce fa kharaja alaina Bilal, muna nan wato abin nan ƙofar gida muna jira, sai Bilal ya shigo ya fito ya iske mu. Fa qulna lahu ita Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa habir, sai mun ka ce ka koma wajen manzon Allah ka bashi labarin annahum ra'ataini bil babi, akwai wasu mata biyu nan ga ƙofa, tas'alani ka suna tambayar ka, akwai wasu mata sun taho don su tambaye ka su biyu. Abinda suke tambaya, atajri'u sadaqatu anhuma ala azwajihima, yana halatta su yi sadaka su ba mazan su na aure, wa ala aitamin fi hujurihin, ko kuma ya halatta su ba da abin nan zakkar su ko dukiyar su ta sadaka ga wasu marayu waɗanda yake suke riƙon su. Wala tukbirhum annahan, amma in ka tafi kana faɗa masa kar ka ce da wance ce da wance ce wasu mata. Qalat tace wa dakhala Bilal, sai Bilal ya shiga ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ga manzon Allah, fa sa'alahu ya tambaye shi. Fa qala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce ma huma, waɗannan mata su wane? Fa qala imra'atun min al-ansari wa Zainab, sai ya ce wata mace ce daga cikin ansar sannan kuma da Zainab. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyu dhanaib, wace cikin Zainabobi wace? Qala imra'atu Abdullah, sai ce mata Abdullahi. Fa qala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce masa lahuma ajrani, to in sun yi sadaka sun ka ba mazan su suna da lada biyu, ajarul qarabati lada ta zumunta tsakanin su da mazan su, wa ajarul sadaka sannan da ladar sadaka. Wato in ka ba wanda a kusa gare ka sadaka kana da lada biyu, ka sadar da zumunta sannan kuma ga ladar sadaka da ka ba wani na nesa.
Yanzu mata yi masu ta ba mu sadaka.
Eh, banda kai kana da wadata ina za a ba bai bauta a irin ka sadaka. Wanda dai abin da ai kaga ta ce mijinta ta ce kai mai abin nan hafifun ne baka da ka gane kai in za ka yi ka ba dangin ka shi an ka ce.
Amma ka ba ni.
Kai abin da alhamdulillah ya ce Allah ya ƙara tsare ka. Amin. Eh.
Wannan daraja idan Allah ya samu mutum yana da dukiya yana son ya samu wannan daraja. Shin ya ɗauki dukiyarsa duka ya bayar zai samu wannan daraja ko kashi biyu ya kasa, kashi guda ya bayar, kashi guda kuma ya riƙe ya samu wannan daraja?
To daidai ne mutum yana wadatacce yana hidda zakka ya ɗauki dukiyar duka ya yi kyauta da ita ga ganinka. Wannan magana ba ta da ma'ana. A cewa an kai duk an sare ya su wadata, amma abin da ya fi so cikin dukiyar shi wannan gona. Kana can kana bacci. حدثني أحمد بن يوسف الأزدي حدثنا عمر بن حفص ابن غياث حدثنا أبي حدثنا الأعمش حدثني شقيق عن عمرو بن الحارث عن زينب امرأة عبد الله عن كويت زينب ماتر عبد الله قال mai ba labari ya ce fa zakartu li Ibrahim, sai ni ambaci labarin ta ga wannan Ibrahim. To sai abin nan Ibrahim ibn al-Amash fa haddathani an Ubaida, shi kuma ya bani labari daga abin Abu Ubaida, shi kuma ya rawaito daga Amr ibn al-Haris an Zainab imra'ati Abdullah, daga Zainab matar dai Abdullahi, mithlihi kamar dai mawancan kisa da an ka gabatar, sawa'an daidai. Qala ya ce qalat kuntu fil masjidi fa ra'ani nabi sallallahu alaihi wasallam, tace na zan cikin masallaci manzon Allah ya ganni. Fa qala tasaddaqna, kun yi sadaka, walau min huli kunna, koda daga abin nan kayan kawarku. Wato kenan tace eh wasaq al hadith bi nahwi hadith Abi al Ahwas, ya ci gaba da hadisi ya kare shi kamar yadda Abu al Ahwas ya ruwaito shi. Kun gane? Amin. حدثنا أبو كريب محمد بن العلاء حدثنا أبو أسامة حدثنا هشام عن أبيه عن زينب بنت أبي سلمة عن أم سلمة قالت أم سلمة تتي Qultu ya Rasulullah, ita Ummu Salma matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qultu ya Rasulullah, nace ya manzon Allah, halli ajrun fi bani Salma, ina da lada in ni ba da sadaka ta ga ƴaƴana daga mijina na farko Abu Salma? Eh, shine ƴaƴan Abu Salma, domin mijinta ne na farko kamin an ta ga Annabi. Wato kenan ƴaƴanta da ta haifa da shi. Unfiqu alaihim, ina ci da su, walastu bi tarikatin, kuma ban barin su hakaza. Wato zan ba ina ba su hakaza wa hakaza, wato kenan ina ba su iri kaza, in ba su kaza. Inna ma hum baniya, wato su ƴaƴana ne kawai. Wa qala na'am laki fihim ajrun, sai Annabi ya ce eh, in ki ba su wato kina da lada, kina da ladar ma an fakati alaihim, kuma ladar abin da ke ciyar gare su, ko da suke ƴaƴanki ne, domin ba wajibi ne mace ta ci da ƴaƴanta ba, tun da suke sun fi kowa kusa gare ki, in ki ciyar da su kina da lada.
Akar makalla, za a ba su zakka?
Eh. Eh, ana ba su. Ka gane? حدثنا أبو كريب محمد بن العلاء, don ba ƴaƴan Annabi ba ne.
Wannan magana akan tana wannan magana lokacin tana gida.
Tana gidan Annabi. حدثنا أبو كريب محمد بن العلاء حدثنا أبو أسامة حدثنا هشام عن أبيه عن زينب بنت أبي سلمة.
Malam, mun tsallako.
إنها إيه؟
حدثنا
حدثني سويد بن سعيد.
قال كنت في المسجد فرآني النبي صلى الله عليه وسلم.
آه حديث.
آه na gani bayan koma. وحدثني سويد بن سعيد حدثنا علي بن مسهر حول السند وحدثنا هو إسحاق ما أبن إسحاق يا بام labarin wannan hadisi shi Ishaq ibn Ibrahim wa Abd ibn Humayd qala suka ce akhbarana Abd Razzaq أخبرنا معمر جميعا su duka an Hisham ibn Urwa fi hadha al-isnad bi mithlihi, wato isnadi ɗaya ya canza amma hadisin dai na Zainab ne. حدثنا عبيد الله بن معاذ العنبري حدثنا أبي حدثنا شعبة أنا عدي وهو ابن ثابت شي عدي ابن ثابت شي كوارويتون عبد الله بن يزيد أنا أبي مسعود البدري أنا أنت بدري وأنت يا أهل بدر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن المسلم إذا أنفق على أهله نفقة واتو مسلمي إن يتشي da iyalinsa wani ciyarwa ya bayar domin Allah, Allah ya aza masa ya ciyar da su, ya ciyar da su don Allah ya aza masa, ba wai don ya nuna shi babban mutum ba. Kun gane? Kana lahu sadaqatan, duk abin da ya ba su sun kaci to ya zan sadaka gare shi.
Wato a nan malam ba mutum baya rowa kuma baya yi don alfahari.
Eh, don alfahari shikenan ya hada wanda Allah kenan bai da lada.
In yi rowa kuma ya rage ba.
Kuma in yayi rowa bai bi abin da Allah ya ce ba. Kun gane? Wa haddathana Muhammad ibn Bashar wa Abu Bakar ibn Nafi kilahuma, kowannen su ya ruwaito an Muhammad ibn Jafar hawala sanad. Wa haddathana Abu Kurayb haddathana Waki jami'an an Shuba, su duka daga Shuba fi hadha al-isnad, ga wannan isnadi kamar hadisin wanda ya gabata. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا عبد الله بن إدريس عن هشام بن عروة عن أبيه أنا أسماء قالت أسماء تتي قلت يا رسول الله نتي يا منزون الله إن أمي قدمت علي واتو أسماء يا أبي بكر واتو ماتر ابن الزبير matar Zubairu fa. To sai wato abin nan ta taho tana tambayar Annabi, tana cewa ya manzon Allah, uwata ta zo wurina wa hiya ragibatun, alhali kuma tana buƙatar wani abu, kuma ba musulma bace, ko aw rahibatun, ko kuma wato abin nan ba musulma bace, ta karkace daga addini. Afa asiluha, zan ba ta kyauta, abin nan zan yi mata alheri ko da yake ga ita ba musulma ba? Qala na'am, ya ce eh. Wato kun ga an ce ko da ba musulmi ba ne, wato don ka kawo wannan hujja. Wato in mutum na da dangi ko da ba musulmi ba ne, wato zai ba su, amma ba zai ba su zakka ta farilla ba sai in ya ba su ne don su musulunta. Amma in ba haka nan ba, uwa da uba ko kafirai ne, kai kana musulmi, wajibi ne ka ciyar da su. Kun gane? Kuma wajibi ne ka kyautata musu.
A harkar nan da sun tambaya in kyautata musu don su je su gina addinin su, ina ba su?
Eh. In dai ka ba su abin da za su yi amfani da shi, ba ruwanka da abin da sun kai. Ya kai ka sani, ka tsaga zuciyarsu?
A sun kawo takarda ne.
A'a, in sun kawo takarda sun ce wannan don addinin su, suka ce a'a, abinda da ya shafe ku zan bayar. Kun gane? Har mutum in yana da uba kafiri ya ce in guga abin nan ta ka sawo min giya, wajibi ne ya karɓa ya ta ya sau masa. Amma in ya musulmi musulmi ne ya ce an sawo min giya, ba ya halatta ka sawo masa, don shan giya gare shi haram ne, shari'a ta abin nan. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq.
Makhluqin aka
Eh, ya rabe don wannan shi musulmi, wato in an so mai giya abin nan ne, haramun ne. Shi wancan bai musulunta ba, bale shari'a ta haushi.
Da aka ce makhluqin, wato ya haɗa hadda wanda ba musulmi ba ke.
A'a, fassara kace wannan.
Da kuɗinsa daidai gwargwado.
Wa hadathana Abu Kurayb Muhammad ibn al-Ala حدثنا أبو أسامة عن هشام عن أبيه عن أسماء بنت أبي بكر قالت وتا أسماء تجي قدمت علي أمي uwata ta zo wurina وهي mushrika tana kafira fi ahdi Quraish, zamanin Qurayshawa. Wato kenan lokacin da an kai alkawari da Qurayshawa, ba ka kun san lokacin da annabi ya ta an kai Hudaybiyya an yi sulhi da shi. To sai uwarta bata musulunta ba ta zo Madina ta ziyarce ta. Iz ahadahum, lokacin da annabi ya alkawari da Qurayshawa na cewa babu yaƙi shekara 10. Fastabtaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ni tambayi manzon Allah ko zan iya bata wani abu. Wa qultu, nace ya Rasulullah, qadimat alayya ummi, uwata ta zo wajena, wa hiya ragibatun, wato alhali ita tana kwaɗan in bata wani abu. Kun gane ko? Afa asilu ummi, zan sadar da zumunta ga uwata? Qala na amsili ummaki, eh, ki sadar da zumunta ga uwarki, ki mata kyauta. Kun gane? Yana yi wa ragiba wanda yake mai kyamar musulunci. Daga ragaba an shay'in, ragaba fi shay'in yayi kwaɗayi, ragaba an shay'in ya ƙi shi.
Ba a ga da da kai bayani kace ba za a ba in kafira ce ko kafirai ne uwaye ba za a ba su zakka ba. To uwaye musulmi ana ba su zakka?
Ana ba su zakka. A ba mutum bai ba uwayen shi abin nan, bai ba uwayen shi zakka domin wajibi ne ya ciyar da su. Amma yana iya ba su kyauta ta alheri. Akwai abin nan kyauta, ciyar da su ya zan wajibi a kansa har ya wuce ma mustahabbi. Amma bayan haka na sauran kyautatawa, kai mai riga mai kyau, kai mai abubuwa da waɗanda yake na zai ji daɗi, wannan kuma ƙarin alheri ne, kamar ‘ya'yanka da sauran abin iyalinka, bayan ka ciyar da su kuma kyautatawa gare su.
Malam, a gyara mai maganan nan da ya don kada abin ya rikice. Ya ce ba a ba a kafiri zakka.
Ana ba kafiri zakka in ana don a jawo shi musulunta, shine mu'allafati qulubuhum.
Ƙarin bayani wajen soma wanda ba mahaifin shi ba musulmi ba giya. Kuma alhali kuma an ce ba bin wani Allah wurin saɓawa Allah. Ya kenan?
Wannan an ce ka kai mai ihsani, duk abin da yake gani halal gare shi kana iya masa.
Giya ce.
Eh, abin nan ya musulunta balle giya ta zan haram gare shi.
Annabi shi aka ba Qur'ani, shi fassara su ne.
Akar makalla. Akwai hadisin da aka karantar da mu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutane 10 wanda yake Allah ya tsine musu kan giya. Daga ciki yana wanda ya ɗauko ta ya bayar aka sha.
To abin nan ku kuna abin nan kullum rikici ɗaya kuke son kawowa.
Malam, ba ma rikici ba ne wannan, wannan ma jahilci.
Ƙwarai da gaske. Wa haddathana Muhammad ibn Abdullah ibn Numair haddathana Muhammad ibn Bishr haddathana Hisham ana abihi ana Aisha anna rajulan ata nabiy sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo ma annabi. Wannan babu usul sawabi sadaqati anil mayyiti. In mutum ya mutu ana iya mai sadaka. Duk aiki na jiki ba awa wanda ya mutu, sai dai abin da yake na harshe ko kuma na dukiya, wannan kana iya yi masa. Kana iya yin sadaka ka ce Allah kai ta gawa ne, ladar gawa ne, ko kuma ka yi masa addu'a, addu'an nan za ta kai gare shi. Amma babu fida'u, fida'u ko kun ka kakata. Fida'u ko kun ka kakata. Na cewa a taro a karanta kaza Abin nan kana iya yi kuma kana iya cewa ne yi ma wani addu'a, amma a taru da wata addu'a muayyana, wannan bid'a ce. Kun gane? To. Kana iya masa hajji. Eh, bayan ya mutu kana iya masa hajji, kana iya ma uwa hajji. Ko wani abin nan wanda ya mutu kana yi masa, haka nan kuma wanda adare kana iya masa, yana yiwa shi wani ya tsada da kai ka ta kayo masa. Sai dai ba a ce mai haji Alhaji da wannan haji da an kayo masa.
Ranar da ya sha zahin to shi ke da ladai.
Yana da ladar addu'o'in da ka yi.
Shi bai da haji wani shi ma da yi
Ba da haji. Wa haddathana Muhammad ibn Abdullah ibn Numair حدثنا محمد بن بشر حدثنا هشام عن أبيه عن عائشة أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم wani mutum ya zo mu annabi sallallahu alaihi wasallam wa qala ya rasulullah inna ummi ubtutilat nafsaha, ya manzon Allah, uwata wato mutuwa ta zo mata bisa ga abke, wato ba da tamanin lokaci yayi ba, walam Tusi, ba ta yi wasiya ba, ba ta ce ai mata kaza na alheri ba, wa azunnuha law takallamat tasaddaqat, kuma ina zaton ya manzon Allah da ta samu dama mutuwan nan ba ta zo mata bisa ga abke yadda ba za ta iya yin komi ba, to da ta yi magana na a yi sadaka da dukiyarta, wani abu na dukiyarta. Afalaha ajarun in tasaddaqatu anha, to ni idan na yi mata na yi sadaka na ce don ta za ta samu lada? Kala na'am, annabi ya ce eh. Saboda haka wato in ka sadaka da dukiyarka ka ce Allah ya kai mu wane, to abin nan ta yi. To kuma ya ce ya yi sadaka, kun gani cewa da abin nan da ta samu dama da ta yi sadaka daga cikin dukiyarta, ba ta yi ba har ta mutu. Bayan ta mutu ba a iya diba dukiyarta a yi mata sadaka, domin dukiyar ta zan ba ta zan ta magada. Kun gane? Saboda ka irin sadaka da kuke in mutum ya mutu a ɗora ɗebowa ana ba abin nan, ana ba malamai da waɗanda da bokaye, wannan haram ne, dukiyar magada ce, in akwai yara ciki haram ne ƙwarai. Sun ci kayan marayu, wanda ci kayan marayu to abin nan wato abin nan ya ci wuta. Kuma mai cin kayan marayu tun da nan duniya wuta ke fara cinsa. Kamar malami mai karkacewa daga gaskiya don abin nan don ya samu dukiya, tun da nan duniya wuta ke fara cinsa. Kun gane ko? Kamar wanda bai karantar da matar shi ba, shi ma abin nan tun da nan duniya wuta ke fara cinsa.
Sai a ce ba su sani ba kenan.
Eh?
Lura ne nace a ce ba su sani ba ne, suna karɓar wannan dukiyar suna ci sosai kuwa.
A to yana yiwa ba sani ba, amma kada ku koma yi nan gaba. Ka gane?
A'a, to a don a ɗan sauƙaƙa abin malam.
Eh.
Ko wani lokaci ba kayan magadan ba ne ake ɗaukowa, kaman mutum ya mutu yadda 'yan yara ƙanana da dukiya, to sai ya zamana su yayyan suna da kuɗinsu na aljihunsu, sai su zo su yi taro karo karo a yi kamar adashi, wannan ya kawo ₦500, wannan ya kawo ₦300 a tara.
A yi sadaka.
Cikin nasu ba na gado ba.
A yi sadaka.
Sai su ce to mu kira malamai su ɗan yi baban mu addu'a.
Wannan babu laifi.
Madalla.
Wannan ya halatta, kuma wannan ko da ba su ce a yi addu'a ba, su ce mu yi sadaka don shi, sun samu. Sannan kuma an yi sadaka, an yi addu'ar, addu'a za ta kai.
Wannan wani lokaci wani lokaci ne ake wannan.
Eh? Eh.
Mafi yawa dai na
Wato ai abin da ake gudu kullum kai aiki ba da ilmi ba. Kullum abin da ake gudu kai aiki ba da ilmi ba. Komi yawansa bai da amfani. Amma in kashi da ilmi, komi karancinsa yana da amfani. Ka gane? To.
Ana yin wannan sai ya kwana 7 ce sadaka.
A'a, ta kwana 3 da ta 7 da ta kwana 40 da ta wata 6 da ta shekara guda, duk wannan bid'a ce ba ta da kyawu. Wa haddathani Zuhair ibn Harb haddathana Yahya ibn Sa'id wa hawwala sanad wa haddathana Abu Kurayb haddathana Abu Usama hawwala sanad wa haddathani Ali ibn Hujr akhbarana Ali ibn Mushir حول السند حدثنا الحكم بن موسى حدثنا شعيب بن إسحاق كلهم عن هشام دكان سن رويته daga هشام بهذا الإسناد wannan isnadi.
Wa fi hadisi Abi Usama, cikin hadisin Abi Usama, walam tusi, wato uwata ta mutu wato bisa ga abuke ba ta san mutuwa ta iso gare ta ba, don haka ba ta yi wasiya ba, wato zan iya yi mata sadaka? Annabi ya ce eh. Kama qala Ibn Bashir, kamar yadda Ibn Bashir ya ce, walam yaqul zalika al-baquna, ma saura ba su ce walam tusi ba, sun haɗi wani magana daban. Kun gane? To sai kuma abin nan duk da iri guda ne kenan, wato abin nan kowane aikin alheri kamar sadaka ne. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا أبو عوانة حول سند وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا عباد بن العوام كلاهما عن أبي مالك سودك سن رويته دق أبي مالك الأشجعي عن ربعي ابن حراش عن حذيفة في حديث قتيبة. أما حديث قتيبة قال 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 نبيكم، ya ce annabin ku ya ce sallallahu alaihi wasallama. Wa qala Ibnu Abi Shayba, sannan Ibnu Abi Shayba ya ce anin nabi sallallahu alaihi wasallama qala kullu ma'rufin sadaqa, kowane aikin alheri wanda mutum yayi kamar yadda shari'a ta ce, to kamar yayi sadaka, wato sadaka ce yayi, ba ma kama ba, sadaka ce. Kullum abin da an ma'ruf, wato abubuwa biyu ne, akwai ma'ruf akwai munkar. Abin da ake ce ma'ruf wanda an ka sani shari'a ta ce a yi, ka yi shi kamar yadda shari'a ta ce. Abin da munkar wanda ba sani ba, kai ka zo da shi
Kuma kana nema
kana son ka mashe shi addini, shine munkar. Kun gane ko? Eh.
Mutum ne wanda yake shi da maman shi da baban da sun rasu.
Duk?
Da uwa da uba duk sun rasu.
Eh.
To duk lokacin da dan bara taimako ko sadaka haka na masallaci ₦1, sai zai ruwaita abu a zuciyar shi cewa da shi da maman shi da baban shi haka yayi.
Da ba in ya ce da ya ba sayar don ubansa da uwarsa, wannan Allah zai kai musu ladat.
Wai har da shi mai bayarwa.
To shi kenan za a raba musu sai uku uku. To.
Zai canza.
Domin abin ya hana su ibada. Ko domin mutum ko ya ibada in bai san yadda ake yi ba yana da lada. To wa hana su ba mijinsu ba.
Ko ba su yi a gidansu ba kenan. Uban bai sa su ba.
Wato ina gaya muku nan domin ina samun wayoyi daga da ko'ina. Wato mata na kai ƙaran mazajensu cewa ba su abin suna hana su zuwa makaranta, sannan su kuma ba su karantar da su. Wannan ya fi kowa aibi, wa ke son a ce uwar shi an jefa ta wuta? To in ba ka son a jefa ta ka wuta, don ka jefa ta wani? Eh?
Wannan ya ce ta je makaranta sai ta ƙi zuwa.
To ya yi abin da yake iyawa.
Sai dai Malam Ibrahim ya kara mana bayani cikin kaset
To.
Malam, ai maganar nan ta hana matan nan.
Wato da yawa abin nan mata na yomin karar mazansu sun hana su hita zuwa abin nan makaranta karatu, kuma su ba su karantar da su ba. To waɗannan maza wato Allah ya la'ane su da tun da na duniya. Sannan kuma sun ƙetaci waɗannan mata domin suna son kenan in sun mutu a jefa su wuta. Uwa ke son in ya mutu, in uwarshi ta mutu a jefa ta wuta? To don me shi zai jefa uwar wani?
Kuma a nan alga malam. Su matayen nan in dai akan addinin sanin addinin nan ne babu da'a a gare su ga mazajen nan in sun hana su karatu.
Babu da suna iya zuwa da ƙarfi su yi, kuma har tana iya kai ƙara shiga alƙali, ko ya karantar da ita ko ya bari ta abin nan ta tafi wurin karatu. Kuma akwai wani abu, ko da kai malami ne kana iya karantar da matanka su tafi cikin abin nan dangin su a karantar da su tare kamar yadda ake karantarwa, wato sun shi fahimta addini. Domin in ita bata fahimci wani magana tambaya ba, wata ta fahimta, sai su ɗora abin nan muhawara tsakanin su. Kamar yanzu misalin karatun da nake yi a nan, da wani ya iske ni gida daga ni sai shi, yana iya fahimta karatun nan kamar yadda ke fahimta shi a nan.
Kuma ya sami sauƙi.
Eh? To wannan kayi abin da kake iyawa.
Mu yi karatu.
To, حدثنا عبد الله بن محمد بن أسماء الضبعي حدثنا مهدي بن ميمون حدثنا واصل مولى أبي عيينة عن يحيى بن عقيل عن يحيى بن يعمر عن أبي الأسود الديلي عن أبي ذر أن ناس من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم wasu mutane daga cikin sahabban annabi qalu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sun ce ma annabi, ya rasulullah, ya manzon Allah, ku saurara. Wasu talakawa ne suka zo suka yake manzon Allah, suka ce, ya manzon Allah, zahaba ahlud dusuri bil ujur, masu yawan dukiya duk sun kwashe dukiya, sun kwashe ladaddakin ibada sun ban mu. Yusalluna kama nusalli, suna sallah kamar yadda muke yi, wata ba mu tsere musu nan ba, sun yi sallah kamar yadda muke yi, ba mu tsere musu ba. Waya sumuna kama nasumu, suna yin azumi kamar yadda muke yi, ga azumi ma ba mu tsere musu ba. Wai tasaddaquna bi hudulin ban, sannan suna sadaka da abin dawakin dukiyoyinsu masu daraja. Mu ko ba mu da dukiyar da za mu yi sadaka, sun tsere muna nan, wato sun kwashe dukiyan abin nan dukiyar nan sun tayi da ita. Qala, sai annabi ya ce, aw laysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun, ku ko kuma Allah bai sa muku abin da za ku yi sadaka da shi ba? Menene? Sai ya ce, inna bi kulli tasbihatin sadaka, duk tasbihin da kai kace subhanallahi kamar kai sadaka. Wa kullu takbiratin sadaka, in kace Allahu akbar sadaka ce. Wa kullu tahmidatin sadaka, in kace alhamdulillahi sadaka ce. Wa kullu tahlilatin sadaka, in kace la ilaha illallah Muhammadu rasulullah kai sadaka. Wa amrun bil ma'ruf sadaka, kaga wani na yin wani abu wanda baya da kyau kace wani baya da kyau ga yadda yake, kai sadaka. Wa nahyu munkarin sadaka, kaga wani na abin da baya da kyau kace bari abu kaza Allah ya hana shi, kai sadaka. Wa fi bid'a ahadikum sadaka, kuma zakarin kama in kai amfani da shi ga iyalinka kai sadaka. Kun gane? Qalu, sai suka ce, ya rasulullah, ya manzon Allah, ayati ahaduna shahawatu, ɗayan mu zai zo mu shawashi, wa yakun lahu fiha ajr, kenan kuma yana da lada. Ai wanda da ya tayi ga matar shi da abin nan da al'aurar shi, shawar shi ce ta kai shi, to ya zai samu lada? Qala, sai annabi ya ce, ara'aytum law wada fi haram, qadriba, ku kaddara da wannan shawan nan mutum ya sa ta ga haram, ya ta yayi zina, akana alaihi fiha wuzur, akwai zunubi gare shi? Su ce eh, akwai zunubi. Wa kadhalika idza wada, haka nan kuma in ya aza wannan fil halal, cikin halal, ya san shi ga matar shi, akwai lada. Kana lahu ajr, yana da lada. To abin nan yanzu sun ce abin nan waɗannan attajirai, abin nan ku kuna da wannan, ce su ma ai suna yin haka nan. To wannan falala Allah ce ba ta da iyaka.
Amma su talaka matan su guda, masu arzikin huɗu.
Shi ne abin nan. Har yanzu abin nan falala Allah ba ta da iyaka sai wanda ya ba. Haka ne. Yana yi wa ko azumin sun fi yawan yin azumi da sallah sun fi yawan yin ta domin sun yi natsuwa, sai dai in dukiya ta shagaltar da shi kuma. Allah sauƙaƙe. Eh? A'a, ko yanzu akwai masu yi. Kuma yi da yawa fiye da ma yadda mutane ke yi da. حدثنا حسن بن علي الحلواني حدثنا أبو توبة الربيع ابن نافي حدثنا معاوية يعني ابن سلام عن زيد أنه سمع أبا سلام، يا جاء أبو سلام يقول لنا تشوى حدثني عبد الله، شي أبو سلام يتي وات عبد الله بن فروخ يا باشي الأباري أنه سمع عائشة، شي ابن فروخ يا جاء عائشة ما ترى النبي تقول تنا تشوى إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، من ظن الله ياتي إنه خلق كل إنسان من بني آدم على 60 و300 مفصل. Kowane mutum an halitta shi akan gaba 360. Da za a tsage jikin mutum a kakkasa shi gaba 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 gaba, za a samu abin nan, za a samu ƙashi daban-daban 360. Faman kabbara Allah, wanda ya ce Allahu akbar, wa hamidallah, ya ce alhamdulillah, wa halala ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, wa sabaha Allah, ya ce subhanallah, wa astaghfirullah, ya ce Allahumma inni astaghfiruka ko Allahumma ghafirli, Wa azala hajaran an tariqi na koko yana cikin tafiya ya ga wani dutse akan hanya wanda yake yana yiwa ya cuci wani, ya ɗauke shi ya nisantar da shi. Aw shaukatan, ko ya ga kaya ya ɗauke ta ya nisantar da ita. Aw azaman, ko ya ga wani kashi an tariqin nasu ga hanyar mutane ya ɗauke shi ya nisantar da shi inda ba zai cuci mutane ba. To wa amara bi ma'ruf, ko ya ga wani ba shi wani aikin alheri ya ce wani yi abu kaza mana, Allah ya ce ayi, ga da ake yin sa. Aw na hamun kan, ko ya ga wani na yin abin da ba yadda kyawo ya ce wani Allah ya hana wannan abu bari. Adada ko tilka 60 wa 300, yayi irin waɗannan abubuwa har ya kai yayi 360 asulama, wato adadin wato gabubuwansa. Fa innahu yamshi yawma idhin, shi zai dora tahiya a ran nan, qad zahazaha nafsahu anin nari, a ran nan zai yi tahiya alhali ya nisantar da ransa daga wuta. Qala Abu Tauba, Abu Tauba ya ce wa rubbama qala yumsi, maimakon ya ce yamshi, ba yana yin tahiya ba, zai yi marece, wato rana za ta faɗi alhali duk ya yanta kansa daga abin da ya yanta waɗannan gabubuwa 360. Kun gane? Eh.
Rana ɗaya ne zai yi wannan aiki?
Eh, rana ɗaya, don an ce ga abin nan. Wannan ga abin nan aikin mutum wani abu ne? Eh? Haka ne kullum. To wannan kuma yana wata lura ta hana ka abin nan kada ka shagala. Eh? Duk yadda ya sauka ga mutum. Wa haddathana Abdullah ibn Abdurrahman ad-Darimi akhbarana Yahya ibn Hassan haddathani Muawiya akhbarani akhi dan uwana Zaidu ya bani labari bi hadha al-isnad, wannan isnad mithlahu kamar yadda maganar take, gaira annahu qala, sai dai akwai dan bambanci, ya ce aw amara bi ma'rufin, wato wanda yake yayi umarni da yin wani abu wanda an ka sani ga shari'a. Wa qala fa innahu yumsi, sannan ya ce to mai shi wanda ya waɗannan abubuwa zai shiga dare yawma idin a ran nan alhali duk ya yanta kansa, ya yanta gabubuwan jikinsa. Kun gane? Wa hadathani Abubakar ibn Nafi al-Abdi, wato ba sharadi ne sai kai waɗannan duka ba, ko guda kai har abin nan kai 360 ya yanta gabubuwan nan. Wa hadathani Abubakar ibn Nafi al-Abdi حدثنا يحيى بن كثير حدثنا علي بن ابن المبارك حدثنا يحيى عن زيد بن سلام عن جده، يا رويتو daga kakansa wanda ake ce ma Abi Salam. قال حدثني عبد الله بن فروخ، ya ce عبد الله بن فروخ ya bani labari annahu sami'a Aisha, ya ji Aisha ta kulu tana cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce khuliqa kullu insanin bina, an halitta kowane mutum. Shikenan ya ci gaba kamar hadisi Muawiya an Zaidin da ya ce wato an halitta mutum a kan gaɓoɓi 360. Wa ƙala fa innahu yamshi yawma idin, in yayi kaza yayi kaza yayi kaza har 360, to zai yi tahiya yawma idin aran na alhali ya nisantar da kansa daga wuta. Kun gane? حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا أبو أسامة عن شعبة عن سعيد بن أبي بردة عن أبيه عن جده عن النبي صلى الله عليه وسلم قال على كل مسلم صدقة، wajibi ne ga kowane musulmi ya ba da sadaka. Kila aka ce ara'aita illam yajid, manzon Allah ba mu labari in bai da abin sadaka fa ya zai yi? Kala ya tamilu bi yadayhi, shi ƙoƙari shi aiki da hannayensa, fa yanfa'u nafsahu, shi amfani kansa, wai ta sadaka kuma daga cikin wannan abu shi sadaka, kada shi kwance shi ta bacci. Kala kila ara'aita illam yastati, to ba aka ce ma annabi kuma to in fa ba shi iya aikin. Kala inu zal hajati al malfuwa, to shi ƙoƙari shi taimaki mai buƙata wanda a cikin bakin ciki, wato ko da shi ya shiryar da shi ga yadda za ka yi abu kaza, ya yi sadaka. Kala kila lahu, sannan kuma an kace ma annabi ara'aita illam yastati, to ba iyawa fa. Kala ya mur bil ma'ruf, shi ƙoƙari shi shiryar da wani ga abin da an kace ai ga shari'a, aw al khaira, ko shi shiryar da wani ga wani aikin alheri. Kala ara'aita illam yaf'al, to kuma ba mu labari in bai yi ba fa. Kala ya ce Yumsik an shar, to shi kage kai ne daga sharri, kada shi sharri. Kada ya ce wani mai kaza, wani mai kaza, ya dora zagin mutane. Kun gane? Wa inna sadaqatun, ko da kanje kan kai daga sharri, shaytan ya ruwaito ma kai ka ki, to kamar kai sadaka. Amin. To haddathana Muhammad ibn al-Musanna, haddathana Abdurrahman ibn Mahdi, haddathana Shu'ba bi hadha al-isnad, wannan isnadi kamar dai yadda ya gabata. Wa haddathana Muhammad ibn Rafi, haddathana Abdurrazzaq ibn Hammam, haddathana Ma'mar an Hammam ibn Munabbi qala hadha ma haddathana Abu Hurairah, ya ce ga wannan shine abin da Abu Hurairah ya ba mu labari, ya ruwaito shi an Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa zakara ahadith, ya ambaci hadisai masu yawa, min ha daga cikin su. Wa qala Rasulullah, ya ce manzon Allah ya ce kullu sulama minan nasi alaihi sadaqa, kowace gaba ta mutun to wajibi ne shi sadaka saboda ita. Kun gane? Wato kenan sadaka 300 kenan da 60. Kullu yawmin tallu fi shamsu, kullun kowace rana wadda yake rana za ta fito cikin yinin nan. Qala ta'dilu bainal ithnain sadaqa, kai ƙoƙari kaga mutane biyu na fada, ka sa adalci tsakanin su, ka gyara su, sadaqatun kama kai sadaka. Wata inu rajul fi dabbatihi wa tahmiluhu alaiha aw tarfa'u lahu alaiha mata'uhu sadaqa. Haka nan ka taimaki mutum ga dabba shi, ba kauye ne ya tau da jakinsa, taikinsa ya faɗi, yana buƙatar wane ne zai taimake shi ɗauki a azama jakin, ka taimake shi ka ɗauka ka aza masa. Ko shi kansa ka yi ƙoƙari ka ɗauke shi ka aza shi, gurgu ne bai iya hawa. Kun ƙarshe ta tarfa lahu alaiha mata, ko ka ɗauki kayansa ka aza mai akan dabba, sadaka, ka yi sadaka. Eh? To ko ba musulmi ba ne ba, kuna tare ba zimmiyun ba ne. A kafirin amana ne yana tare da kai, yana da haƙƙi kanka ka taimake shi. Ka gane? Wannan shi ya hana ko abin nan musulunta da abin nan kafiran ƙasar nan, kuna walakanta su.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Wannan shi ya hana su musulunta.
Gaskiya ne.
Eh? Ku.
Ku ɗin nan. Komi ku daraja suna son addinin nan amma kuna ta faɗa abubuwan da ba su amfani.
Ƙwarai. Eh? Wajibi ne ka ba kowa haƙƙinsa, har abin da ba haƙƙinsa ba in ka yi masa, wannan zai jawo shi abin nan.
Lalata muna
Eh? Ko tura mota ba aiki ba ne? Ko mene ne? Kun gane? Kun gani kuma kamar yadda yake abin nan, kana iya aika musu da musulmi ya tafi can ya karantar da su, amma in sun musulunta ba ka yi ɗauka wani ka ce ta ya mallake su. Kenan ka hana su shigo musulunci. Kama aika musu da abin nan, dagaci ko mai unguwa ba cikinsu ba.
Da an naɗa musu mutum da mutum ɗaya daga cikinsu ya zo aka naɗa mai sarauta ya musulunta, in ya koma cikinsu dubbai daga
Duk za su zan musulmi.
Amma muddin suna zaune a maguzancensu, aka ɗauko wani musulmi aka kawo musu wurin, har abada ba su shiga.
Ba su shiga musulunci, sai su zauna haka nan. Saboda haka wanda duk yayi haka ne ya ɗauki wani daga cikin mutanensa ya aika, alhali can cikinsu akwai musulmi, yayi haram. Kun gane? Waɗanda duk na taho suka musulunta gaba ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai a ce sai a zaɓi wanda ya su hankali cikinsu, a ce wani shi zan shugaba.
Akramakallah. Nan kurkusa duk waɗanda suka yi karatu wajen Shehu Usman Dan Fodiyo, waɗanda aka aika Bauchi da waɗanda aka aika Bidda da waɗanda aka aika Ilori da waɗanda aka aika ko ina, babu ɗan uwan Shehu kuma babu Basakwaci.
Kuma ƴan ƙasar ne.
Duk mutanen wurin.
Wanda ya musulunta wanda an ka gani malami ci, balle nan Zazzau na farko da an ka ce wa malami cikin su, an ka ce wa ne, an ka bashi. Bayan haka nan da ya mutu sai an ka ce saiwa, an ce saiwa ne, an ka bashi. Bayan da ya mutu an ka ce saiwa, saiwa ne, don haka ya zan gidaje uku. A bayan haka nan sai ya zan gado da yake babu mai ikon ya ce ba gado ba ne.
Da Suleiman ya mutu a Kano. Shehu ya ce wa aka ce Dabo.
Sai aka ce malami cikin Liman Dabo.
Liman Dabo.
Ce ta ku bashi.
Kajiya.
Me nasaba shi da su ne?
To.
An rikice muna kasa malam da kabilanci.
Akan makalla.
Eh?
Bai musulunta ba, amma kafin ya mutu sai ya dubi wanda daga cikin musulmi sai ce shi ne ma.
Kamar yaya?
Kafin ya mutu bai musulunta ba.
Eh.
To da mutuwa ta zo mai sai ya dubi cikin musulmi zai ce wane ke so a ba.
Cikin ƴan uwansa.
A'a, cikin musulmi kuma sai ce wane ke so.
To in ya zan ɗan uwansu ne kaga ba laifi, kaga yanzu zai juyar da abin na sauran. Amma yan kawo wani ba ƙofa. Don me an ka aiko mana manzo daga cikin mu? Da an aiko mala'iki muna sauraren shi? Kun gane? Walau ja'alnahu malakan laj'alnahu laj'al wala labisna alaihim ma yalbisu. Tilas ne wata mutane cikin su ake samun shugaba cikin su wanda ya fi su abin da natsuwa. Qala wal kalimatu tayyiba sadaqa. Haka nan magana mai kyawo ita ma sadaka ce. Kun gane ko? Wa kullu khudwatin tamshiha ila salati, duk zambiyar da za ka yi zuwa masallaci da ka hito da ɗakin kaza kana masallaci, duk takawar da ka yi, zambiyar da ka yi, kamar ka yi sadaka. Wata miɗul adha an tariqi sadaka, kuma ka ga wani abu da zai cuci musulmi mutane a kan hanya ka gusar da shi, ka yi sadaka. Kun gane?
Allah To wurin buɗe kamar mu yanzu babu jakuna haka, sai dai muna kamar manyan.
Eh. Ko mota ba ka taimako wani?
Shine.
Ko wani zamani da nashi abin da ya dace da shi. Eh.
Buhun siminti ya faɗo ka taimaki mutum ka aza.
Haka ne. To, wa haddathani al-Qasim ibn Zakariya, haddathana Khalid ibn Makhlad, haddathani Sulaiman wa huwa ibn Bilal, haddathani Muawiyah ibn Abi Muzarrid an Sa'id ibn Yasar an Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa malakan yanzila. Babu wani yini wanda yake mutane sun wayi gari cikin yinin nan illa malakan yanzu sai Allah ya saukar da mala'iku ma sai an samu mala'iku biyu suna sauka wata cikin wannan yini ko kullum da jiya da yau da shekaran jiya da sauran kwanuka duka, kullum in safiya ta yi sai mala'iki biyu sun sauka. Wai qulu ahaduhuma, ɗayan suna cewa Allahumma a'ti munfiqan khalafan, ya Allah duk wanda ya ciyar don Allah ya ɗibi dukiyar shi yayi sadaka da ita don Allah, ka ba shi abin da zai abin da mayar da ita. Wai qulu al-akhar, shi kuma guda yana cewa Allahumma a'ti mumsikan talafan, duk wanda ke riƙewa shi ki bayarwa, Allah ka sabbaba mai halaka dukiyar shi. Amin. To sai mu aje nan ko? Allah ya taimake mu. Yau nawa ga wata? Kaji? To.
Wato an lissafo ladar da a samu a ruwan sadakoki gaba ɗaya. Akwai wani bawan Allah ya tambaya a can.
Eh.
Wanda suke tarayya su uku a cikin naira ɗaya.
Eh.
Sai ma da ce za a ba su uku.
Eh. Da sauran kwabo abin nan.
To ladan kuma da suke
Da kwabo huɗu huɗu.
Cewa yayi yana da naira ɗaya, idan ya ba da naira nan ga uwar, ga mahaifiyarsa da babansa kansa, akwai lada.
da shi kuma
Malam ya ce yana iya ba abu ya sai zama sule 3 na uba, sule 3 na uwa, sule 4 ya zama nashi, tunda shi ma yana nema.
Eh.
Yawa.
Eh? Muna ne? Eh, maulid. Eh.
Yanzu ga abin ya lalace har ya koma tun ana yi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an komo ga waliyai an
Ai inda duka yi bid'a guda kamin a jima ta kai 100. Ka gane? Don haka ake gudun bid'a. Duk inda ka ji ana faɗa, duk inda ka je abin nan bid'a ta kai ta shigo. In babu bid'a, in ni ga abin nan nace wannan ga yadda yake. In ka san haka a gaskiya ka ce eh ina faɗa. Ka gane? Amma in ka bid'a ko ni bid'a, duk wanda ya bid'a da gangan kuma yana da wuya shi ko mace ƙarya shi ke yi.
Don haka duk mugun malami yana da wuya ya komo ya tuba, sai dai in Allah ya nufe shi da abin nan.
Akara makalla ko sun samu wani hadisi ne ko da rarrauna ma.
Matuƙar dai mutum ya dogara da hadisi, ko da mai rauni ne, in shi bai sani ba, ba a cewa ya yi laifi. Ka gane? Amma mutum ya ƙaƙa da kansa shi to ya yi zunubi. Bari ya bar ganin abin nan ɗan kaɗan ne, kamin a jima an ninka shi.
Daga mutuwa cikin mala'ikun nan guda biyu masu addu'a, ɗaya mai addu'a nan ta shari ana an sa masa.
Eh. Ha? Ba Allah ya saukar da shi don ya yi addu'a a karɓa ba.
Aka ce Allah ya
Mala'iki ne wanda bai da laifi. Kila yana jin tsoro. Yi ƙoƙari karama.
Wannan yana cewa wai yaya ake amfani da haibatu sauda, a ina kuma ake samu?
To, alhabatu sauda ƙasashen Larabawa, mu nan ba mu fara yin ta ba, ina fatan nan gaba a ɗora shuka ta. Amma ita habbatu sauda, wato akwai hadisin annabi da ya ce magani ce ga dukan ciwar wata sai dai na mutuwa. Kamar zuma, shifa'un linnasi. Wato saboda haka idan an ka niƙe ta, an ka sa zuma mutum ya sha, to in Allah ya so in akwai wani ciwo cikin jikinsa Allah zai yi masa magani.
Wai ɗakin Ka'aba.
Eh? A'a, kin ba ai yaji ce, wannan ko abin nan ce, ƙwaya ce ‘yan ƙanana ƙanana baƙaƙe. Ka gane, in kana sha kamar kana shan gero, sai dai baƙa ce ƙanana ƙanana. Nan babu ta, amma wanda ya tafi haji inda duk ya tafi ce ina habbatu sauda za a bashi.
Wai matar da mijinta ya mutu, to ba a gaya mata labarin mutuwar ba sai da wani lokaci mai ɗan tsawo. To wai in za ta fara ta kaba, za ta fara ran da aka gaya mata ko?
A'a, radda ya mutu za ta fara, saboda haka in an faɗa mata bayan an yi wata 5 sai abin sai ta ɗaura aure ran nan.
To.
Wato ko bata sani ba tana cikin iddat. Haka nan in mutum ya saki matar shi bata sani ba, tana can wani wuri ya ce ya sake ta daga yau. Bata ji labari ba sai ta bayan ta ƙare idda, shikenan. Bai iya mayarwa kuma ran nan tana iya ɗaura aure da wani. Eh? Sai zan abin nan in ya so wani ɗan uwansa ya taya mishi.
Wai ɗakin Ka'aba ainihi shine ainihin original bayo ginin na ainihi wanda annabi ya yi, Annabi Ibrahim ya yi?
A'a, a'a, wato Ibrahim ya yi gini, amma ko da ya yi akwai wanda Adam ya yi alaihi salam. Sannan Ibrahim ya yi gini da shi da ɗansa. Wannan gini ɗin nan sannan bai wuce tsawon mutum ba. Sannan bayan haka nan kuma Quraysh sun gina zamanin annabi, sannan yana da shekara 35. To bayan haka nan kuma wato Abdullahi ibn Zubair ya gina. Bayan haka nan kuma wato Usman ibn abin nan menene abin nan Turkawa sun gina. To sannan kuma abin nan yanzu Sa'udawa su ma sun ƙara ginawa. Amma ginin da Sa'uda sun kai ƙarawa suka yi ba su rushe wancan ba. Wato ginin Abdullahi ibn Zubair yana nan, sai dai an rushe, an yi na Hajjaj, an kamar da shi kamar yadda yake da, sai dai kuma da gini duwatsu abin nan kuma an ƙara. Don da yana daidai da kan mutane, to yanzu koma shiga za ka yi sai ka taka tsani bisa ga wancan na farko.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To wanda abin nan
Na kashe kuɗin, na kashe kuɗin. Da yanka suka ce da su yi, na ce a'a, saboda sun taɓa yanka min na ci azaba irin wajen wata 3 ina.
to Allah ya sauƙaƙe, mai son taimako ya taimake shi don Allah.
Ba haka Allah wajen gini.
Eh, tsawon Kaba wato na asali daidai yake da kan mutum, amma yanzu ai tahi abin nan bene ne mai nisa.
Ɗan raguwan da aka bari.
Akwai abin nan wato Quraysh sun rage wani abu,